العالمين، والصلاة والسلام على أسعد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن سار على نهجهم واقتفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya, wanda bisa kaddarawarsa da yardarsa da amincewarsa ya kaddara muna haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka a daidai wannan lokaci mai tarin albarka, wanda idan ba na bace ba, ya zamanto 10 da watan Zulhijja bayan hijirar shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, ko 10 ko 11, ko 11 da wata na Zulqa'ida, wanda ya dace da 10 da wata na shidda, miladiyya haihuwar Annabi Isa ɗan Nana Maryam, idan tarihi ya inganta, shekara 2022 miladiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. A taƙaice, nasihar da zai wa 'yan uwana masu tarin albarka da ni kaina a wannan satin shine akan wani rukuni daga cikin rukunin musulunci, wanda kusan kwanakin nan guguwar aikin hajji kawai kake shin labari can da nan. Maniyata ba abun da ake ba da labari a kai ake tattaunawa sai abun da ya shafi wannan ibada mai girman gaske. To, a gurguje 'yan uwa, me ake nihi da aikin hajji? Aikin alhajju kalma ce ta Larabci wanda yu'na biha alqasdu, ay qasdu baitullah. Ana nufi da ita ziyarar ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala a yaren Larabci. Amma gun malumai na shari'a suka ce alhajju qasdu baitullahi ta'ala fi zamanin makhsusin biniyatin li ada'il manasik. Idan aka ce aikin haji, shine niyyar ko kudurta zuwa ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala mai alfurma a cikin wani lokaci keɓantacce da niyyar bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala don bayar da wasu abubuwa da Allah ya ɗora a cikin wa'annan aikin. Menene hukuncin aikin hajji a musulunci? Malumai suka ce alhajju fardun ala kulli muslimin aqilin balighin hurrin mustati'in. Aikin hajji wajibi ne akan kowane musulmi namiji da kuma kowace musulma mace, wanda yake na farko mutum ya zamanto muslim, musulmi, aqil, mai hankali, baligh, wanda ya balaga, hur, ya zamanto ɗa ba bawa ba, sannan mustati', wanda yana da ikon zuwa. Masu suka ce al-istita'atu tatahaqqaqu bi thalathati umurin. Ikon zuwa aikin hajji ababe guda uku ne. Na fari, sihhatul badani, Allah ya baka lafiyar jiki da za ka iya je ka gabatar da ayyuka na aikin hajji. Duk wanda Allah ya ba lafiya, ɗaya. Abu na biyu, sannan kuma mutum ya samu azzaduwar rahila, ya samu guzuri. Mutum yana da guzurin da zai tafi ya yi aikin hajji, sannan kuma zai iya biya ma kai ne kuɗi ya je ya aiki, kuma an biya masa. To, idan mutum ya haɗa wa'annan guda uku, shi ake nihi da al-istita'a. Allah ya datar da mu. Dalili a cikin Alkur'ani mai girma na wajabtuwa aikin hajji, Allah yana cewa: walillahi ala nasi hijjul baita man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Ubangi subhanahu wa ta'ala ce: walillahi ala nasi hijjul bait. Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora, ya farlanta akan mutane hijjul baita, ziyarar ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake mai alhurma. Sai Allah ce da wanda Allah ya bai wa iko. Amma duk wanda Allah ya ba dama, Allah ya ba shi abin da zai je ya aikin hajji bai yi ba, to Allah ce fa inna Allah ghaniyun 'anil alamin. Ubangi subhanahu wa ta'ala ya wadata akan talikai. Ya shi yasa ya tabbata hadisin Annabi Muhammad, duk wanda Allah ya ba halin zuwa aikin hajji yake tafiya, to Allah subhanahu wa ta'ala bai damu ba, in ya ga dama ya mutu ba Yahude, in ya ga dama ya mutu ba Nasari. A hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam Ya tabbata hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce: "Buniyal islamu ala khamsin." An gina musulunci akan shika-shikai guda biyar. Hadisin Imam Bukhari, hadisin Imam Muslim afwan. An gina musulunci nan akan ababe guda biyar. Na farin, shaidawa ba abin bauta da gaskiya sai Allah, tsayar da sallah, sannan kuma yin azumin watan Ramadan, da kuma aikin hajji, sai fitar da zakar dukiya idan Allah ya baka. Da da wannan dukkanin malaman duniya sun tattaru akan cewa aikin hajji wajibi ne akan dukkanin mutum musulmi wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya baiwa ikon zuwa. To da wanda yake da niyyar tahiya aikin hajji, 'yan uwa, akwai wasu adab, wasu ladubba a musulunci shar'iyya wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shar'anta ma duk wanda yake son tahiya aikin hajji ko ya kudurta niyya wanda zai tafi. Abu na farin, duk wanda ya kudurta ya san zai tafi aikin hajji, to wajibi ne akan sa yayi ƙoƙarin sanin abin da ya shafi hukunce hukuncen bulaguro. Wace addu'a za a yi idan mutum zai fita daga cikin gidansa? In za ka yi bulaguro kana wa iyalinka addu'a, wace addu'a ake musu? Sannan bi za su ce maka? Idan za a hau mota ya za a ce? Idan za a sauka ya za a ce? Idan aka hau gangare me ake cewa? Idan ana sauka da gangare duka me ake cewa? Wannan duka musulunci ya yi bayanin su. Duk wanda san zai je aikin hajji ya je gun malamai ya karanci wa'annan abun. Wal manasik, kuma ya je ya karanci ya ake yin aikin hajji a musulunci, ba yadda ya ga ana yi ba, a'a, ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi aikin hajji. Abu na biyu da ya kamata da duk wanda zai je aikin hajji shi ne wa iyalinsa wasiya da jin tsoron Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idan za ka tafi aikin hajji, ka ɗaura ɗamara za ka tafi, za ka bar gida, to kai musu wasiya akan su ji tsoron Allah Subhanahu wa Ta'ala, sannan kuma su lazamci wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da'a. Mutane da yawa suna kuskure, mutum ya tafi ya bar iyalinsa ka karara kara zube. Kana aikin hajji gidanka ana kallon Indiya, kana aikin hajji gidanka ana kallon fina-finan Hausa, kana aikin hajji gidanka ana disco, kana aikin hajji ana buga maka lido a gida. Duka wannan kai musu kashedi akan wa'annan ababe, ka tsoratar da su Allah Subhanahu wa Ta'ala, kai musu wasiya akan jin tsoron Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abu na uku da ya kamata da mai niyyar aikin hajji shine ya nemi guzurin dukiya halal. Kad ka kuskura ka tafi aikin hajji da dukiya haramun. Guzurin ka ya zamanto halali ne. Sannan kuma mutum ya nemi guzuri iya abun da ake ce ma guzuri, gujewa kad ka je aikin hajji guzurin ya katse maka ka shiga halin bara, domin a musulunci Allah bai karantar da mu bara ba. Mu mafi yawa, musamman 'yan Nijar da 'yan Najeriya, muna wani kuskure da yawa. Idan ka ga mutum da kwanan bara a Saudiya yana bara, ɗan Nijar ko ɗan Najeriya ne. Wannan kuskure ne. A ɗakin Allah Subhanahu wa Ta'ala ibada ake yi ba bara ba. Duk abin da ke kawo mana wannan shine matsala ta guzuri. To da haka ana buƙatar mutum ya yi guzuri na farin da dukiya halal, kuma ka nemi guzuri abin da ake cewa guzuri. Abu na huɗu, yan uwa, da duk wanda yake da niyyar a tafiya aikin haji ya tuba ma Allah Subhanahu wa Ta'ala daga dukkanin sabon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duk abin da ka san kana yi na sabon Allah, to ka ji tsoron Allah ka daina, kuma ka ɗaura niyyar ba za ka sake yin wannan abun ba har abada. Sannan kuma ka yi ƙoƙari duk wanda ka ci haƙƙinsa ka zalunta, ka mayar masa da haƙƙinsa, ko ka je wajensa ka roƙe sa gafara. Sannan kuma duk wanda ya baka amana, ka yi ƙoƙari ka mayar masa da wannan amanar kafin ka ɗaga daga cikin ƙasar ku. Abu na gaba, yan uwa, na biyar shine mutum ya rubuta wasiya. Duk wanda zai je aikin hajji kada ya kuskure ya tashi daga Tawa bai rubuta wasiya ba. Ina biyar wane kaza, wane na biya ta kaza, akwai kayan kaza, akwai kuɗin wane wajena, akwai kayan kaza wajena. Duk wani abu da ka san wasiya ce, ka rubuta ka aje, domin halin tafiya ba kake da shi ba, kai a tafiya ake yi da kai. Da haka ka yi ƙoƙari ka rubuta wasiya ka bari a gidanka kafin ka daga waton zuwa aikin hajji. Abu na gaba, yan uwa, a lokacin da kuka tashi za ku tafiya, to ka yi ƙoƙari ka nemi aboki nagartacce, abokin kirki, abokin da zai taimaka maka wajen bautar Allah Subhanahu wa Ta'ala, ba abokin da za ku je kuna yawon otalkin ne da shaguna ba a Saudiya, kuna hawa a sasar, kuna saukowa, kuna tafiya cin kaji. A abokin da zai ja ka zuwa ga watan albirri wa taqwa, zuwa ga dagewa wajen bauta wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abu na gaba, yan uwa, mutum ya ɗabi'antu da ɗabi'a na gari, ka zamanto mai ɗabi'u nagartattu, tausayi, jinƙai da kuma rahama, da duk wata ɗabi'a da haƙuri da sauran duk wata ɗabi'a da ya kamata a ce musulmi na da ita. To a lokacin aikin hajji ka ɗabi'antu da wannan ɗabi'ar. Sannan kuma, yan uwa, mu yi ƙoƙari duk wanda zai je aikin hajji ya kame bakinsa da abun da ya shafi giba da annamimanci da watan kuma watan abun tsegumi da Gulma da duk abin da ya zamanto wato ana yi na ana cin irdin mutane, cin mutuncin mutane ta hanyar bakinka, ka yi ƙoƙari ka kiyaye wannan abu. Abu na gaba, mafi yana daga cikin mafi abin da ya kamata mafi muhimmanci shine kula da sallah. Galiban wasu alhazai idan suka tafi, kaga tsabar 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 mutum bai san aikin da ya tafi Saudiya ba, wai mutum ya je aikin hajji kuma sai ya koma yana sallah otal. Ga masallaci harami, ga biskinni an aje, zai iya sauka a doke sa a mayar da shi, bai ba da ko dala, amma tsabar rauni bai san aikin da yake yi ba, sai mutum ya dinga yin sallah a otal. Wannan kuskure ne, kuskure ne. Zaka ka yi ƙoƙari ka dage akan yin sallar farilla guda biyar a cikin lokaci kamar da Allah Subhanahu wa Ta'ala watan ya umarta. Abu na 10 da ya kamata mutum ya lalabiyantu da shi shine kashe mu da al-ikhtilat wal khulwa. Idan aka je aikin hajji, duk abin da ya shafi cuɗanya tsakanin maza da mata, to wannan kuma abu ne wanda ba a buƙata. Mutum ya nisanci waton alkhulwa, keɓancewa da mace yana fira, ko da da iyalinka ne, irin har ta hanyar waya ma. An je aikin hajji, to ina ke na tura maka hotuna, ibada ka je. Da Allah mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri. An je bauta wa Allah Subhanahu Wataala, wasu kwanaki ne kaɗan ni ka yi ka baro ka dawo. Da haka mutum ya haƙura da keɓantawa hatta da iyali ma. Musulunci ya ɗauki matakai ƙwarai da gaske. Ba da ka kira iyalinka ku gaida, amma abun da ya shafi wasu firarraki kuma sai a tsira su, domin an je bautar Allah Subhanahu wa Ta'ala ne. Na daga cikin kuskure mafi girma da muke aikin hajji, musamman 'yan uwa da suke tashi daga nan, shine yawan selfin mu yana yawa a aikin hajji. Kaga mutum ya tafi aikin hajji, duk inda ya zo ya tsaya sai an ɗauka masa hoto. Minti 1 da ɗaukar hoton zai yi public wannan hoton a istaci, ga su wuri kaza suna kaza. Waye kake yi wa? Ubangiji. In dai dan Allah kake yi, to Allah yana ganin ka. Dan Allah kai haƙuri, ba laihi in ka zo ka gwada ma yan uwa, amma tallatawa wannan daga cikin abin da ke sanya ibadar mutum ta samu rauni. Allah ya kare mu. Aikin hajji na da rukunne guda biyar. Aikin hajji na da rukunne guda biyar. Wa rukunu huwa ma la yasihu al-hajju illa bihi. Abinda ake cewa rukuni shine abinda aikin hajji bayi sai da shi. Abu na farin, yin niyya. Mutum ya kudurta niyya. Kuma niyyar aikin hajji ana yin ta ne a ihrami, a miƙati, kamar da za mu gani. Abu na biyu, al-wuqufu bi Arfa, rukun daga cikin rukunin aikin hajji. Abu na uku, al-mubitu bi Muzdalifa, yin kwana a Muzdalifa ranar 8, kamar da za mu gani, da watan Zulhijja. Abu na huɗu shine tawaful ifada, mutum zai tawafi. Abu na biyar kuma shine as-sa'yu baina Safa wal Marwa, mutum zai kai kawo tsakanin Safa da Marwa. A musulunci na da sharuɗin da aka ɗora da duk wanda zai je aikin haji. Idan babu ɗaya daga ciki, bai halitta mutum ya aikin haji ba. Akwai sharaɗi guda biyar wanda Allah ya wajabta mu duk wanda zai je aikin haji. Idan baka cika ɗaya daga cikin su ba, aikin haji bai dore akan ka ba. Da farin, dole wanda zai je aikin haji ya zamanto musulmi. Dole dole ka ne, kafiri ba zai je aikin haji ba, ko da ya je bai da ladar aikin haji. Na biyu, mutum wanda yake baligi. Malamai su yi mu tattauna akan wanda yake yaro ya je aikin haji, suka ce sai ya sake aikin haji idan ya balaga. Da haka dole mutum ya balaga lokacin aikin haji yake wajiba a kansa. Abu na uku, mutum ya zamanto watan yana da hurriya, ya zamanto yana da liberty kansa, ba bawa ba ne. Bawa su dole sai da izinin mai gidansa. Da haka ya zamanto hur. Abu na gaba sannan kuma ya zamanto al'aqal, akwai hankali a tattare da shi, zamanto mai hankali ba mahaukaci ba. Abu na biyar kuma ya hada abin da ake cewa watan al-istita'a, kamar da muka bayani, abu guda uku ne ko. Da haka aikin haji sannan kuma a gurguje, aikin niyyar aikin haji ababe guda uku ne: akwai at-tamattu, akwai al-ifrad, akwai al-qiran. Tamattu'i shine mutum ya fara yin aikin umara. Al-ifrad shine mutum ya kudurta niyyar aikin haji kadaya. Al-qiran kuma shine mutum ya hada aikin haji da umara a lokaci ɗaya. To ya Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi da ya je aikin haji? Shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam yayi tamattu'i, ya kauli rajihi, manzon Allah tamattu'i yayi. Da haka za mu yi bayani ya ake yin tamattu'in a gurguje. Abu na farin, mutum zai je miqati. Akwai miqati yanqasmu ila qismain: akwai al-miqatu zamani, akwai al-miqatu makani. Miqatu zamani shine ba a yin aikin haji sai cikin watanni guda uku: ƙarshen Shawwal, Zulqa'ida da kuma kwana 10 farko na Zulhajji. Wayannan su ake aikin haji su a ciki. Amma umara, duk lokacin da mutum yake buƙata zai je umararsa. Amma aikin haji dole sai cikin daga Shawwal ake fara aikin haji, daga kwana 10 ƙarshen Shawwal a je Zulqa'ida, a je kwana 10 farkon na Zulhajji. A wannan kwanakin ake, a wannan watanni ake aikin haji. Miqatul makani.
Kuma guda biyar ne: akwai Zulhulaifa, akwai Juhfa, akwai Yalamlam, akwai Zatu Irq, akwai kuma Qarnu Manazil. A nan ne mutum yake ɗaukar niyyar aikin haji. Galiban mu yanzu a gurguje 'yan Afirka, musamman Nijar da Najeriya, muna yawan ɗaukar ihrami ne a miƙatin 'yan Madina, shine Abiyaru Ali, wanda asalin sunansa shine Zulhulaifa. Tsakanin Zulhulaifa kuma da ɗakin Ka'aba ko kuma da Makka kilo 450 ne. Da haka idan mutum ya zo garin Madina, in kun sauka a Madina, to abu guda biyar ne za ka yi ziyara, wurare guda biyar ne. Masallacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, ka ziyarci masallacin Annabi, kuma in son samu kai sallar farilla guda biyar gaba ɗaya a cikin masallacin shugaban halitta. Ka je Masjid Quba kai sallah a ciki, ka je waton Baqi kai sallah a ciki, ka je Uhudu kai sallah a ciki. Wayannan mafi yawan wuraren da ake da buƙatar mujun wato mutum ya je kenan idan ya je Madina. Daga lokacin da mutum ya taso daga Madina, za ku zo Abiyaru Ali. Mutum akwai dushkin ne a yanzu, za ka shiga nan, za ka yi wanka, irin wankan janaba, irin wankan haila, irin wankan jinin biki, sai dai niyya daban-daban. Mutum bayan ya yi wanka, to ba laihi ka sanya turare, ba laihi mutum ya sanya abin da yake da buƙata na turare kafin ka yi ihrami. Daga lokacin da mutum ya ɗora wannan horin kyallen kuma an wato an haranta masa sanya turare sai in ya cire wannan horin kyallen. Idan mutum ya sanya wannan horin kyallen, to kuma zai zo ne bayan yayi da yake yayi wankan da arwalla, sai ya zo ya yi sallah guda raka'a guda biyu. Idan mutum ya raka'a guda biyu kuma, daga nan ne zai talbiya, labbaik Allahumma umratan. Mutum umra za shi a wannan lokacin, tamattu'i kenan, umra mutum za shi, sai ya kulla niyyar zai yi aikin umra. Daga nan mutum zai fara talbiya tun daga wannan hurin har ya iso garin Makka, yana labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Idan mutum ya iso garin Madina, idan mutum ya iso garin Makka afwan, a wani farin da zaka fara yi shine zaka isa Hajrul Aswad. Mutum ya zo Hajrul Aswad, sai ya shafi wannan Hajrul Aswad kin, ka sumbace sa, ka taɓe shi da hannu, ka shafa, ka sumbace inda ka shafa. Idan halin bai ba da ba, mutum ko nuna hannu ya yi ya wadatar, sai ya sumbace hannunsa, sai ya yi tsawafi guda bakwai. Mutum zai yi tsawafi, wato za ka yi tsawafi guda bakwai daga Rukunul Yamani. In ka zo Rukunul Yamani, to kuma za ka yi rabbana atina fid duniya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Idan ka dawo Hajarul Aswad, idan mutum ya dawo Hajarul Aswad, to kuma yayi shauti ɗaya. Dama tawafi guda bakwai ake. Za ka fara ne daga Hajarul Aswad, daga nan za ka fara tsakanin Hajarul Aswad da Rukunul Yamani, za ka karanta rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Idan kuma ka dawo, me yake suna, Hajarul Aswad, to ka yi tsawafi ɗaya. Haka za ka dinga yi, ka yi na farin guda uku da sassaka. Sannan kuma mutum zai fidda ifulkinsa ta dama, ta hauni daga cikin haramin, sai mutum ya ɗaura guda guda, kuma ya fiddo kafaɗarsa, ya sanya ɗakin Ka'aba a hauni gare sa yana kewayawa. Idan kai wannan tsawafin guda bakwai, to kuma ka'ida abin da ya kamata. Daga nan sai mutum ya zo Muqamu Ibrahim. Muqamu Ibrahim, zaka zo nan kai raka'a guda biyu. Shi tsawafi ba a yin shi fa sai da arwalla. Tawafi ba a yin tawafi sai da arwalla. Da haka kinan kana da arwalla ka kai da tawafi guda bakwai, sai ka zo Muqama Ibrahim ka yi sallah, wato raka'a guda biyu. Son samu karanta raka'a farin qul ya ayyuhal kafirun, raka'a ta biyu ka karanta qul huwallahu ahad. Daga nan kuma sai ka huce wato Bi'ru Zamzam, sai ka sha ruwan Zamzam, sannan kuma ka wanke gashin kanka, ka wanke kanka, kuma ka roki Allah subhanahu wataala a wannan wurin. Daga nan kuma mutum sai ya ƙara dawowa wato Alhajarul Aswad, ya ƙara sumbatarsa, sai kuma ya huce ya yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Idan mutum ya zo zai fara sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, zai karanta wannan ayar ce: inna Safa wal Marwata min sha'airillah, faman hajja al baita aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima, wa man tatawwa'a khairan fa inna Allaha shakirun alima, fa inna Allaha shakirun alim. Idan mutum ya karanta wannan ayar lokacin da ka hau dutsen Safa, to sai ka kalli ɗakin Ka'aba, sai ka karanta wannan addu'a: la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, la ilaha illallah wahda anjaza abda wa anjaza wa'da wa nasara abda wa hazaba al-ahzaba wahda.
Wannan za ka karanta wannan addu'ar kana akan dutsen Safa. Idan ka zo Marwa, to ka yi ɗaya. Haka za ka yi as-sa'yu baina Safa wal Marwa guda bakwai. Mutum zai fara da dutsen Safa, ya ƙare da dutsen Marwa. Idan mutum ya yi da wannan kuma, to shikenan, sai ya je ya aske gashin, yayi ko yayi coiffure ko kuma ya aske gashin kansa gaba ɗaya. Amma abin da ake da buƙata shine mutum yayi, wato yayi saisaye, ya aske gashin kansa, yayi coiffure kin. Idan ka ida, to kuma zaka fidda, an halitta wa mutum duk abin da aka haramta masa. Tamattu'i muke bayani fa yanzu. Sai mutum zai je ya cire wannan farin kyallen, ya zamansa sai ranar 8 da watan Zulhijja, ranar 8, yawmu tarwiya. A lokacin kuma mutum zai kulle niyyar yin aikin haji, mutum ya sanya wannan tawafin kai da ka san kayi a miƙati, sai mutum ya saka wannan tawafin, wannan ihramin, sannan kuma waton ya fara talbiya, labbaik Allahumma hajjan, ma'ana kenan zai fara aikin haji. Sannan kuma ya ci gaba talbiya, labbaik Allahumma labbaika, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda, har zuwa ƙarshe. Daga nan kuma a wannan ranar 8 da watan Zulhijja zai kama hanya zuwa garin Mina. A can ya kamata yayi sallah azhar, yayi la'asar, yayi magariba, yayi lisha, yayi kuma subahin a ina? A Mina. Amma zai yi sallolin ne dukkanin su kasari, ba zai jam'u taqdim ko ta'khir ba, ba za ka hada su ba, za ka yi sallolin ne baki ɗaya, wato ƙasar. Mutum zai yi kasaru, amma ba zai hada wa'annan sallolin ba. Idan mutum ya yi sallar subahin kenan, an wayi gari na wace rana? Ranar 9 da watan Zulhijja. Ranar kuma mutum zai kama hanya waton zuwa Arfa. Ranar 9 kenan zaka zo bayan zawali shams, bayan rana ta karkata, mutum ya tsayu. In son samu, ka yi ƙoƙari ka take Jabal Rahama, don nan ne shugaban halitta ya tsaya. Daga nan kuma mutum zai sallar azahar da la'asar a ina? A Arfa, jam'u ta'khir. Zaka jinkirta azahar sai lokacin la'asar ya zo bai shigo ba, sai mutum ya haɗa sallolin guda biyu. Za a yi kiran sallah guda, a yi iqama guda biyu. Idan rana ta faɗi ko mutum zai gangaro waton daga Arfa zuwa ina? Zuwa Muzdalifa, sai ya kwana a ita. Daga nan kuma sai ya yi sallar magariba da lisha, jam'u ta'khir. Zai ƙara akhara sallolin ne, sai ya yi sallar magariba raka'a uku, isha kuma raka'a guda biyu. Daga nan kuma mutum zai kwana a Muzdalifa har zuwa keto alfijiri. Idan alfijiri ya keto, sai mutum ya wuce Mash'arul Haram, ya yi addu'o'i, ya yi ambaton Allah Subhanahu wa Ta'ala, iya abun da ka iya na addu'a wato a Mash'arul Haram, wato ka gabatar. An tashi wace rana kenan? Ranar 10 da watan Zulhijja. A wannan ranar mu nan muna sallah kenan ko wanda ba su je ba. To ranar 10 da watan Zulhijja mutum zai yanke talbiya, ba zai yanke talbiya ba, sai kuma ya koma ina? Sai ya je Mina inda ake jiwa, dan ce ake jiwa, mutum ya je watan yayi jifa a wuri guda a Al'uqba, shine na ƙarshe. Dama wurin jiwa guda uku ne, akwai wanda as-sughra, al-wusta, sannan kuma al-uqba. To mutum je al-uqba, can ne zai jihar duwatsu guda bakwai, yana kabbara wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Daga nan kuma idan ya ida kuma, an halitta masa komai banda jima'i da matarsa. Sai ya dawo kuma a nan Mina, sai ya yanke abin yanke masa na hadaya, ko kuma ya dawo garin Makka ya yanke abin yanke masa na hadaya. Idan ya yanke abin yanke masa, to kuma zai ƙara komawa Makka ne ya yi tawafi, dan ya yi ɗan kwanaki da bansa da Makka ko, to sai ya koma ya yi tawafi, waton tawafi guda bakwai, sannan kuma ya yi sa'ayi baina Safa wal Marwa. Daga nan kuma sai ya ƙara dawowa Mina, kenan raɗai da sallah ko ɗaya da biyu da uku da sallah, zai dawo a Mina ya yi jiwa a tsawon kwanaki guda 3. Daga nan kuma sai ya ƙara komawa Makka ya yi tawaful wada. Daga nan kuma shikenan sai ya tattaro kayansa ya dawo ya ta cin bakar miya. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taimaka, ya ba mu ikon zuwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya albarka a rayuwa. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.